Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Shahararren matashin malamin addinin musuluncin nan, wato a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, ya fito ya bayyana wa duniya matsayarsa game da halaccin yin mining da ake yi yanzu, halaccinsa ko kuma rashin halaccinsa. Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya yi fito ya yi bayani sosai akan yacce yake gani game da halaccin wannan mining ɗin, tare da kuma zazzafan raddin da ya yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi a game da yacce Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya haramta yin mining ɗin nan ba tare da kawo ƙwaƙƙwarar hujja ba, kawai dai ya yi bayani ne da molanka da sauransu. Sannan za a ji yacca almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi ya raba gari da Dr. Idris, ya bar tafiyar Dr. Idris sakamakon haramta mining ɗin da Dr. Idris Dutsen Tanshin ya yi ba tare da gamsasshiyar hujja da za ta gamsar da mutane ba. Sannan kuma tare da wasu abubuwa, wasu bayanai da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake yi, wanda shi wannan bayanan ma bai gamsar da shi wannan almajirin nasa ba. Duk ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin yacce ta kasance.
Ainihin mining. Alhamdulillahi ‘yan uwa, kamar yadda muka sani muna da almajirai a ƙasashe daban-daban wanda suke bibiyan mu kuma suke bibiyan karatunmu kuma sukan nemi fatawa daga gare mu. To kuma sun yi mana tambayoyi, aƙalla ba a ƙasar ba mutane bila adadin sun yi mana tambaya game da mining. Wannan abu da ake gabatarwa wanda ya shigo mana ƙasarmu Najeriya yanzu, wanda na samu tambayoyi da dama, amma na ɗan jinkirta ne saboda in ga kowane malami wani irin amsa zai bayar gaba da mining kamin ni ma in fito in ba da fatawa game da abin da ya shafi mining. Tunda shi mining wani abu ne wanda yake babu umarni a Ƙur'ani a yi shi, babu umarni a hadisi a yi shi, babu umarni a wurin ijma'in malamai a yi shi, sannan babu umarni a Ƙur'ani, ma'ana hani da a yi shi, babu a hadisi, babu a ijma'in malamai. To yanzu dukkan malami da kuka sani ijtihadi zai yi. Wani abu ne wanda an shigo babi ne na ijtihadi, menene hukuncin mining a addinin musulunci? Wani abu ne sabo wanda ya shigo wanda babu shi da, to menene hukuncin shi? To na ji ra'ayoyin malamai da dama irin su Maulana Professor Ibrahim Makari, na ji sun yi magana da sauran malamanmu na ɗariƙar Tijjaniya. To ni ma mai ɓaro ta ina da almajirai wanda suke bibiya na waɗanda sukan kira ni su nemi fatawa daga gare ni tare da ƙarancin sani na. To wajibi ne abin da na sani gami da ainihin abin da na fahimta gami da wannan hukunci na mining, ni ma in sanar da mabiyana, in sanar da almajiraina, kamar yadda manzo Allah ya ce man su'ila an ilimin alimahu summa katamahu uljima yawmal qiyamati bil jami min nar. Duk wanda aka tambaye shi ilimi ya sani sannan ya ɓoye, to ran alkiyama za a mai linzami da linzamin wuta. Manzo Allah ya ce ballighu anni walau ayata, in ka an ce na faɗa ba ko aya ɗaya ne ka isar, to za mu isar da saƙo daidai gwargwado, amana abdul amanat ila aliha, abin da Allah ya tabbatar daga gare mu. Saboda haka ni a gani na, a fahimta ta, a ainihin ijtihadi na, mining ba haramun ba ne. Kuma wanda ya ci kuɗin mining kaman ya ci kuɗin wani business ne, ka sa kaza ka kwashe kaza. Na farko za ka sa kuɗinka a mining, na biyu kuma za ka zauna kai aiki da jikinka a mining. To kuɗin nan da ka sa kaman kasuwanci ne, ka sa kaza kuma ka yi shi da jikinka, sannan kuma ka sa ka kwasa lokaci kaza za ka samu riba kaza. Duk mutumin da ya haramta mining a cikin malaman Najeriya, to ina mai tabbatar muku sai in ya hana cin kuɗin mining, to ina mai tabbatar muku da cewa zai hana cin kuɗin da in cin kuɗin YouTube. Duk malaman nan da ka sani sukan sa data ne su sa kuɗin su ƙarshen wata, wannan datan da aka kalle su a rinƙa biyan wannan kuɗi kuma suna ci. To idan kuɗin mining zai zama haramun, to malaman da suke buɗe YouTube su sanya data ƙarshen wata a biya su, shi ma ya zama haramun.
Waɗanda ake biyan su a Facebook, akwai waɗanda ake biya a Facebook, amma na an ce a Najeriya nan namu kaman ba a fara biya ba. In har zaka sa data a kalle ka a Facebook ƙarshen wata ka kwasa wasu kuɗaɗe, to in dai har ya zama mining zai zama haramun, to wannan shi ma zai zama haramun. Wanda ake biyan sa a ainihin TikTok, kuɗi suke sanyawa a kalla abin da suka yi ƙarshen wata a biya su. To ni a ganina mai ɓaro ta hukuncin mining kamar hukunci ne na masu sa datan su su yi bidiyo zuwa ƙarshen wata kamfanin YouTube su biya su kuɗi. Ni na ijtihadin kenan. Saboda haka mining babu wata aya da ta haramta shi, kuma ni a gani na mining ba haramun ba ne. Duk da ni ba zan yi shi ba, ban da lokacin da zan yi shi, amma ba haramun ba ne. Wannan kuma iyakan ijtihadi na ne da iyakan ƙoƙari na da iyakan fahimta na akan abin da ya kamata a ba ainihin mining. Saboda hakan an samu kuma wanda fahimtar shi ta fitawa, to ban ce dole sai an yi amfani da tawa ba, za a iya ɗaukan tashi fahimtar a yi amfani da ita. Amma da yake Dr. Jaki, Dr. Idrisu shi ra'ayinsa kalab tu'rab, duk abin da ijma'in al'umma suka zauna akai Dr. Jaki sai ya zo ya saba ma wannan abin. Bi gairi dalilin, bila ayatin min alqur'ani wala sunnatin min rasuli. Babu aya na alqur'ani, babu sunna daga manzo Allah, sai ka ji ya zo shi lamarin shi kalab tu'rab, ka saba wa mutane dan a san ka. Bari in samu ku abin da Dr. Jaki yake faɗa ku ji.
Akwai yaran ma suke saci kuɗin ubansu a shaguna. Akwai suke ɗaukan ajiyan ubansu ma su yi babban waya don su yi mining. Ga an fa ci mu da yaƙi, ko ana so a ci mu da yaƙi? Ana so a ci mu da yaƙi. Allah, ana so a ci mu da yaƙi. Kuma shin samun kuɗi ta wannan, dan Allah kuna gaba da kashe mutum zuciya ba? Ya hana kasa wata sana'a? Ba zai kashe zuciya ba? Wanda ake so mutum musulmi a ce yana da future na gaba, ya zama wani abu. Kuna ga mai mining ɗin da zai zama wani abu zuwa gaba? Wanda ya mai da hankalinsa zai zama wani abu. Zai zama wani abu. Akwai wanda bai yana mining ne aka ce babansa yana kiransa, ya ce sai ya je wani point tukunne.
To, Dr. Jaki, satan kuɗin iyaye da yara suke yi ba shigowar mining aka fara ba. Dama akwai yaran da suke da wannan ra'ayin na satan kuɗin mutane. Kayi magana akan satan kuɗin iyayensu. Akwai waɗanda dama suna da wannan ɗabi'ar, tarbiyya ne ba su samu mai kyau ba. In sun samu tarbiyya ba za su sata kuɗin kowa ba, ballantana na iyayensu. Saboda haka wannan ba hujja ba ne. Magananka ta biyu da kai ka ce, magananka ta biyu da kai ka ce wai yin mining zai kashe wa waɗansu mutane zuciyan yin wata sana'a. To dama sai dai in masu matattan zuciyar ne. Sai dai dama in masu matattan zuciya ne. Dr. Jaki, baka ganin cewa waɗansu suna gaban sana'ansu suke yi? Waɗansu suna fa gaban sana'ansu suke yi. Abin da muke muradi daga gare ka kawai ka kawo mana aya haramun ne mining, ka kawo mana hadisi haramun ne. Kai kawai al'umma sun yi gabas sai ka yi yamma. Sai ka yi yamma. In baka da ra'ayi baka da rai. To yan uwa, albishirinku. Akwai ɗaya daga cikin almajiran Dr. Idrisu ɗazu wanda dalilin da ya sa mani wannan karatun kenan, ya kira ni. Ya ce min, malam mai ɓaro ta, ni ɗalibin Dr. Idrisu ne, amma mun gano Dr. Idrisu maha'inci ne, mugu ne, alkhairi ya zo ma al'umma yana nema ya hana su. Wanda yanzu haka a cikin gidan shi ma akwai masu yin mining ɗin. Abin da almajirin shi ya gaya min kenan. Ya ce a cikin gidan Idris akwai masu yin mining ɗin game da 'ya'yan shi ko iyalin shi akwai masu yin mining, amma ya zo masallaci mu yana hana mu. Daga nan shi ma wannan ɗalibi da Idris ya ce min insha Allah ya fita harkan Idris kenan. Ya fita harkan Idris kenan. Sannan kuma ai ko ba mining ba, akwai irin yaran da iyayensu za su kira su ma su ki zuwa, ba mining ba ne kawai zai hana su. Akwai wanda in yana kallo kallo ba wannan in yana yi na fim, iyayen za su kira shi. Wannan daga tarbiyya ne. In ka ba ƴaƴanka tarbiyya mai kyau, babu yadda za ka kira su su ki zuwa. Saboda haka Dr. Idrisu, ka ji tsoron Allah, kar ka zama ra'ayinka kalab tu'rab, kai dai ka saba wa jamhuriyar malamai domin a san ka. Saboda haka in dai mining haramun ne, to ka sa kuɗinka ka buɗe YouTube a rinka biyan ka duk wata, shi ma haramun ne. In dai mining haramun ne, to ka sa data ya zamanta cewa ka yi Facebook a ƙarshen wata a baka kuɗin.
Ka ci, in ka ci wannan kuɗin shi ma ka ci haramun. To ga ni ba na ganin mining a matsayin haramun. In dai haramun ne, dukiyar ka ce kasa, business ce, kamar yadda masu YouTube kuɗin su suka sa, a ƙarshen wata kuma su juya a biya su su ci riba. Shine ni wannan shine ƙarshen tadabburi da ne akan abin da ya shafi lamarin mining. So haka ƴan uwa, ba tsawaita karatu zan yi ba. Allah ya sa mu dace, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shahararren haziƙin matashin malamin addinin Musulunci kenan a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, a yayin da ya bayyana matsayarsa game da halaccin mining da ake yi a yanzu. An ji yacca Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya bayyana cewa lallai mining ɗin nan ya halatta sakamakon wasu hujjoji da ya kawo. Sannan an ji yacca Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya bayyana yacca almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi ya bar tafiyar Dr. Idris a sakamakon haramta yin mining ɗin nan da ya yi ba tare da wata ƙwaƙƙwarar hujja ba, kuma da wasu maganganu da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake wanda baya gamsar da wannan ɗalibi. To Allah ya kyauta. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.